Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da karanta muku littafin 'Yar ƙarya kashi na 11. Tunda Safna ta bar wajen Oga F yake tsaye ya kasa tafiya, sai tunanin maganar ta yake, yana mamakin yadda aka yi har Habib yake son tona mashi asiri bayan ya yi nisa a santa. Abu ɗaya ya sani shine duk yanda za a yi ba zai taɓa rabuwa da ita ba, kamar yadda ba zai bar addininsa ba wanda ya tashi ya ga gidansu ana yi. Abu ɗaya ya sani shine zai sakar wa Safna da iyayenta kuɗi har su yadda su auren masa da ita. A haka ya ja motar shi ya yi gaba bayan ya kira waya ya faɗa yaronsa a yi masa odan abinci a Fatid a kawo musu, shi kuma ya wuce inda zaya. Ashfat tun ta bar asibitin bata sake dawowa ba duk zaman da ake. Yau dai Habib Usman Matawalle ya farka bai ganta ba kwata-kwata, abin ya bashi mamaki matuƙa. Sai bayan mom ta wuce gida ya dubi Ruma cikin yanayin sanyin murya ya ce, Ruma, Ashfat fa ban ganta ba tunda na farka, ko ta je gida ne ta dawo. Murmushin ƙarfin hali Ruma yayi saboda tunawa da yayi tun lokacin da aka faɗi matsalar Habib ta fita bata sake dawowa ba. Bata kai ga zuwa bane ba, amma muna tare da ita yau ne ma bata zo ba da wuri. Ta ɗan tsaya yin wani abu ne. Are you sure? I'm very sure. Murmushi tare da ɗan gyara kanshi yana kallon ƙofar fita. Tashi Ruma yayi tsaye tare da faɗin, ina zuwa abokina, bari na yi sallah na dawo kafin mom ta dawo. Okay. Kawai ya ce mashi ya juya ya fita. Safna Salma waje suka fito suna ta kalle-kallen asibitin, ya yi masu kyau matuƙa. Tunowa da Habib Usman Matawalle ya sa Safna cewa, ke Salamatu, ban baki labari ba. Kin san gayen nan da baba ke faɗi ya ba wa Kulu kuɗi yana cikin asibitin nan, shi ma ba shi da lafiya, da alama yana jin jiki. Wani gaye kenan? Kin sake mutanen naki yawa ne da su. Sai dai baki fita sai an biyo ki ke kam. Wannan farin jinin naki ban san ina kika samo shi ba. Murmushi Safina ta yi da kwana biyu bata yi shi ba sai yau. Ta ce, Habib Usman Matawalle mana, wallahi na gan shi a asibitin nan. Sai dai ban san ɗakin da aka kwantar da shi ba. Ikon Allah, anya Safna shi ne kuwa? Ba ruɗewa kika yi ba? Shi kan me ya same shi har za a kwantar da shi? Wallahi shi ne Salmat, fuskar Habib Usman Matawalle ba za ta taɓa min ba. Yanzu haka da na san ɗakin da yake da na je ganinsa, duk da abin da ya yi min, amma ina son na je ganinsa. A jiya zuciya Salmat ta yi tare da cewa ganinsa ai ba wani abu bane mai wahala. Irin wannan asibitin duk wanda kika tambaya sunansa zai san shi ai, ba ɓoyuwa bane zai yi. Yauwa ga wata ma'aikaciyar wajen, bari mu tambaye ta. Da sauri Salmat ta sha gabanta tana faɗin, baiwar Allah dan Allah tsaya, muna tambaya ne, ko kin san ɗakin da Habib Usman Matawalle yake? Sai da ta ƙare mata kallo sama da ƙasa ta ce, gashi can na biyu shine yake ciki. Juyawa Safna ta yi tana kallon ɗakin, abin da ya bata mamaki ganin ba su da nisa da shi. Ana nuna masa Salmat ta yi saurin dawowa tare da jan hannunta, babu musu ta bi ta a baya. A hankali suka yi sallama suka tura ƙofar. Habib na ɗago kai suka haɗa ido cak ta tsaya suna kallon kallo. Duk da ta kwana biyu bata gansa ba, sai ta ga ya rame mata lokaci ɗaya, sai dai inda aka saka wa amminta filasta a ƙirji shi ma nan aka saka mashi. Sai dai bambancin su ɗaya, kamar shi ciwon yake da gaske, duk da bata san abin da ya faru da shi ba. Sai da ta yi mamaki sai ta fara tunanin ko irin ciwon su ɗaya da ammin, shi yasa aka kai su ɗaki ɗaya aka yi masa aiki. Hannunta Salma ta ja ta dawo da ita daga tunanin da ke yi. A hankali suka isa wajen gadon da Habib ke kwance. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kansa gefe ɗaya. Murmushi Salma ta yi tare da cewa, Allah sarki yallaɓai, ashe baka jin daɗi. Yanzun nan Safna ke faɗa min bayan na zo ganin mamanta, ita ma ba ta da lafiya an yi mata aiki. Sannu, ya jikin naka? Da sauƙi, ya ce tare da kallon Safna yana mamaki ashe ta san ba shi lafiya. Ko da yake ba zai yi mamaki ba tunda an ce mamanta na wajen. Amma abin da ya bashi mamaki, ina suka samu kuɗin da aka iya kawo ta wannan asibitin. Murya can ƙasa ya ce, ayya na gode Salmat, ita marar lafiyar taku me ya same ta haka har aka kawo ta wannan asibitin? Dariya ta yi tare da wani juya ido ta ce, wallahi ka ga yarinyar nan da ka taɓa bawa kuɗin.
Ta zo kiran Safna, to ita ce aka sace. Bayan an ganta sai aka ga an yi mata fyaɗe tare da kashe ta. Baƙin cikin haka ya sa mamansu faɗuwa. Yanzu haka saurayin Safna ne ya ɗauki nauyin kawo ta nan, aka yi mata aikin miliyan 2. Ajiyar zuciya Habib Usman Matawalle duk da maganar ta bashi tausayi, amma bai hana shi faɗin abin da ke zuciyar shi ba. Allah sarki, Ubangiji ya ji ƙanta. Sai ki faɗa wa yayarta ita ma ta bi duniya a sannu. Idan kuma ba haka ba, tana dab da tafka babban kuskuren da za ta yi nadama wanda ba zai amfane ta ba. Ta bi duniya a sannu. Ƙarya duk mai sauƙi ce akan abin da take shirin aikatawa. Idan ma ta aikata, sakamakon da zai same ta ba mai kyau ba ne. Wasu hawaye ne masu zafi suka sauka kan fuskar Safna. Maganganun shi sun dakar mata zuciya, bata san lokacin da ta ce, "Wai ni kam Habib, ban gane wannan maganganun da kake jifa na da su ba. Kai min ranar yau gashi ka sake yi min su. Ka fito min a mutum ma yanda zan fahimce ka, abin naka yawa yake min. Wai me aka ce ma ina aikatawa ne? Bayan ƙaryar da na san na yi maka, wallahi ban san na aikata wani abu ba. So kake na faɗa maka ko wace ce ni? To ni 'yar almajirai ce masu bara a titi. Ni kuma na ɗauki rayuwar ƙarya, amma haka bai saka na zubar da mutunci na ba kamar yadda kake tunani. Don haka ka faɗa min meye laifin da na aikata har kake min gugar zana a kai haka." Kuka ta yi da fashewa da shi mai cike da cin rai. Tsaki Habib ya tare da cewa, "Wannan kuma matsalar ki ce, tambayi ƙawarki, ai ta san komai kuma tare kuke yawon buɗe ido, ai ke da ita. Don haka please ku fitar min daga ɗaki kafin mom ɗina ta zo ta fara tunanin ina na kwaso ku. Sannan wannan haɗuwa tawa da ke, Allah ya sa ma ita ce ta ƙarshe. Kada ki ƙara tunanin kin san wani Habib Usman Matawalle ko Safna 'yar gatan Alhaji Aliyu Giɗaɗo." Yana ƙarasa maganar tare da wani shu'umin dariya. Salma za ta yi magana, Safna ta ja hannunta sauri sai da suka je bakin ƙofa ta ce, "Daga yau in dai ni ce Safina ɗiyar Malam Ya'u Makaho, Habib, na gama zuwa wajenka har abada. Sharrin kuma da kai min, duk wanda ya faɗa maka haka ko kuma kai ne ka ƙirƙira a ranka, na bar mutum da Allah, ba zan taɓa yafewa ba." Tana kaiwa ƙarshen magana ta juya da sauri ta bar wajen. Binta a baya Salma ta yi jikin wata bishiyar mangwaro ta tsaya tana mai ci gaba da hawaye da kaicin maganar da Habib Usman Matawalle ya faɗa mata. Ƙafar ta Salma ta dafa tare da cewa, "Ki yi haƙuri." Ta ɗago kai tana kallon ta. "Ki yi haƙuri ƙawata, kawai yana maki kora da hali ne don kada ki dinga shige masa." Jajayen idanuwanta ta ɗago tare da goge hawayen da suka sako ta ce, "Salmat, daman tun da muka haɗu da shi na ce masa na ya so ni ne, balle har ta kai yana min kora da hali. Salmat, a cikin maganar shi yana tambaya ta kin san komai. To kawai wani irin abu ne nake aikatawa mai muni haka wanda ban sani ba, ki faɗa min." Ido ta zaro da sauri kamar tsohon kwarto ta ce, "Wallahi Safna, babu abin da na sani. Ni kam ina na san Habib Usman Matawalle, ba sai da kika nuna min shi ba, kuma daga ranar ban sake ganin sa ba sai yau. Kawai ya faɗi abin da yake so ne dan ya ji daɗi. Ni kam ban san komai ba wallahi." Shikenan, komai ma yayi dan kansa shi ya sani. Ni kam abu ɗaya na sani, zan iya jure komai amma ban da ƙazafi. Ya yi min abin da babu wanda ya taɓa min irin shi, ya je dan kansa. Tana kaiwa ƙarshen magana ta juya ta nufi ɗakin da Ammi ke ciki. Zaune suka samu Malam Ya'u Makaho na barci, ita ma Ammi da alama bacci ya kwashe ta. "Babe, kin san me? Ni fa wallahi ba zan iya auren Habib yana cikin wannan halin ba. Sam ba zai iya bani farin ciki ba. Ni fa kullum mafarkin da nake na samu namiji ya amsa sunansa namiji, amma yanzu za a zo min da wani batu. Gaskiya ba zan yarda ba." Ajiyar zuciya ƙawarta Fido ta yi, wanda dawowarta daga London kenan jiya, hannunta ta haɗa cikin nata tare da cewa, "Sweet, wannan babban matsala ce. Ba zai iya ba wa matarsa farin ciki ba, tabbas ba namijin aure ba ne ba. Domin kuwa ko kotu kika kai ƙarar mijinki, abin da alƙali zai fara tambayar ki shine akwai ci, akwai sha, akwai biyan buƙatun auratayya.
Idan kika ce mashi duk akwai, to yana iya watsi da ƙaran. Idan kika ce mashi babu farin cikin aure, to tabbas alƙali zai raba auren. No matter what. Kin san abin da za ki yi saboda na san ki ba za ki yi aure ba. Ko a London cikin mu kin fi kowa haɗama. Dariya Ashfat ta yi tare da ɗan kai mata dukan wasa ta ce, wallahi kamar kin sani, yanzu haka da na ganki har hankalina ya fara tashi, saboda kin san ni ma abu kaɗan za a taɓa ni zan fita hayyacina. To ina ga gani cikin gidan miji da mata amma bai iya amfani na min komai ba. To amma ke yanzu me zaki ce wasu dad? Fuska ta yatsuna tare da jawo wayarta ta ce, wannan duk mai sauƙi ne. Babu abin da zan ce musu babe. Ai daman ni ce na ce ina son sa. To kuwa yanzu na fasa, bari na kira dad. Dan idan yana gidan nan bai fita ba, yanzun zan je in faɗa mashi. Tana kaiwa ƙarshe ta danna numban dad, babu ɓata lokaci ya ɗauka. Tambayar shi tayi yana nan bai fita ba? Eh ya ce mata. Wayan ta kashe tare da cewa babe yana nan ina zuwa, bari na dawo. Yau fa nan zaki kwana dan na yi missing naki sosai. Dariya Fido ta yi, ita kuma ta tashi da sauri ta fita. A hankali ta yi sallama tare da tura ƙofar ɗakin shi. Yana ɗan kishingiɗe yana latsa wayar shi, ganin ta yasa ya ɗan tashi yana mai amsa mata sallama. A hankali ta iso wajen shi ta zauna dab da shi tana faɗin, ashe dad baka je ko ina ba, ni na ɗauka ma ka fita. No, ban fita ba, na gaji ne, amma yanzu nake shirin fita dan na je na ga jikin Habib ya yake. Yau baki fita da wuri ba, ko lafiya? Fuska ta yatsuna tare da cewa ƙalau dad, kawai ban son zuwa ne, kuma ba lallai ma na sake zuwa duba shi ba. To ikon Rabbi. Me ya faru ne my daughter? Wani abin yayi maki a wajen? Kai ta girgiza mashi tare da cewa ko ɗaya dad, sai dai kana da labarin wannan matsalan da Habib ya shiga, ya samu babban matsala wadda ba zai taɓa ba mace farin ciki ba. Kamar ya Ashfat, ban gane ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da gyara zama ta ce, Dad, abin da nake nufi, Habib ya samu matsala wanda ba lallai ya iya tarayya da kowace mace ba. Domin kuwa haka likita ya faɗa yau. Kaga kwa dad, aurena da shi ai akwai matsala babba. To ikon Allah. Abin har ya kai haka? To Allah ya sawwaƙe. To yanzu ya kike so a yi kenan? Murmushi ta yi tare da ɗan sosa kanta tana sunne kai haɗi da cewa daman dad abin da nake nufi wallahi ba zai iya komai ba dad, ba zan iya auren Habib ba. Yana tare da wannan matsalar tun wuri dad a ɗauki mataki, shi yasa na faɗa maka da wuri, idan kuma na aure shi tabbas zan cutu. Babbar magana. To gaskiya ba zan yi saurin amsa maki ba, amma ki bari zan yi bincike. Idan har na tabbatar da hakan to tabbas ba zan bari a yi auren ku ba. Akan farin cikin ɗan wani ba zan yi fatali da farin cikin ƴata ba. Don haka ki je yanzu asibitin, daman nake shirin zuwa, zan je na ji komai. Dariya ta yi tare da mishi godiya, ta tashi ta nufi ɗakinta. A kwance ta samu Fido tana chatting, da sauri ta ɗago kan gadon tare da rungume tana faɗin wow babe, I'm so happy. Dad ya fahimce ni, ya ce na bashi time ya je asibitin ya yi bincike. Kin san me babe? No, sai kin faɗa. Fuska ta yatsine tare da faɗin ina tunanin zan koma wa gayen can fa. Wake Shakur mana, kin san tunda muka dawo Naija duk wasu harka tamu muka aje gefe dan ban san Habib ya san da zaman shi. Amma yanzu kam dole mu dawo ruwa, domin kuwa gayen babu laifi ya iya sarrafa mace ta kowane fanni. Dariya Fido ta yi tare da cewa ni kam kin ga sam namiji bai dame ni ba, domin kuwa in dai ina tare da wata sam bana tunanin akwai maza. Kut sanninki, baki samu wanda ya iya soyayya ba ne ba, kina jin ta kai miki tun daga ka har ƙwanyar kanki. Kin ga mu bar wannan batun, mu yi abin da ya kawo mu. Tana faɗin haka kawai suka rungumi juna suka faɗa wata duniya. Allah ya shirya. Har su Malam Ya'u da Salmat suka dawo gida Oga F bai ƙara shigowa asibitin ba sai wajen 11, har Safna ta yi barci, Ammi ma barci ya daɗa kwashe ta. Duk ta saki jikinta tana ta kwasar bacci, kawai ta ji ana mata tafiyar tsutsa a wuyanta. Da sauri ta farka ta buɗe baki za ta fasa ihu. Yayi saurin saka hannu ya rufe mata baki. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi amma ta kasa, sai nishi take na nuna alamar wani abu na damunta. Motsin da Ammi ta ji ne ya sa ta farka tana faɗin Safina, Yaya ke da waye ne? Me ya faru? Jin Ammi ta yi magana ne ya sa shi sakar mata bakin tare da miƙewa tsaye. Ajiyar zuciya Safna ta saki tare da cewa ba komai Ammi. Kawai na gyara kwanciyata ne. Kin tabbata? Eh Ammi. Jin ‘yar tata ta ce haka ya sa ta maida ido ta lumshe. Oga F bai sake yunƙurin komai ba har sai da ya tabbatar bacci ya sake kwashe Ammi kafin ya saka hannu a hankali ya fusgo Safna jikin shi tare da cewa wato ke idan ba na saka waya na kira ki ba sam baki kira na ko? Baki damu da ni ba sam ko? Ai sai ki kira ni a waya ki ji lafiya tunda ban dawo ba. Kika sani ko fushi na yi? Ya ƙarasa maganar yana ɗan murmushi tare da shafa mata wuya. Murmushin ƙarfin hali ta yi tare da cewa ni na san ko ka yi fushi sai ka dawo ba za ka iya haƙura da Safna ba domin ita ɗin rayuwarka ce. To ya ce tare da ƙura mata ido yana kallon yadda take zaro zance. Ɗan zame jikinta ta yi daga nashi tare da cewa bai kamata muna kasancewa haka ba in dai har ba mai aure ba, sam babu tarbiyya a haka, addininmu bai amince ba mu dinga taɓa matar da ba ta zama taka ba, kuma ka fi ni sanin haka, don haka ka bari har sai na zama matarka. Kai Oga F ya jijjiga saboda ƙara burge shi da ta yi, kuma haka ya nuna mashi ita ɗin bata san maza ba. Bai jima ba a tsaye ya ce mata zai tafi sai da safe zai dawo. A haka suka yi bankwana ya tafi abin shi. Habib Usman Matawalle cikin damuwa ya kalli Ruma tare da cewa abokina ka faɗa min gaskiya. Me Ashfat ta faɗa min? Ko wani abu ya same ni ne ake ɓoye min? Ka faɗa min. Tun tashi na yau kusan sati amma har yau Ashfat bata zo ba ta duba ni. A sanadin zuwa neman aurenta na haɗu da wannan matsalar. Ko babu komai ya kamata a ce da ita ake jinyata. Ina mamakin rashin zuwanta Ruma. Ajiyar zuciya Ruma ya sauke tare da gyara zama ya ce Habib abu ɗaya na sani shine Ashfat tare muke da ita tun ranar da aka kawo ka har washe gari. Daga ranar da ta tafi har yau bata dawo ba. Na yi ta ƙoƙarin kiranta a waya amma ta ƙi ɗaga kirana. Ni kaina ina mamaki. To amma baka tunanin wani ya ɓata mata rai? Kai Ruma ya girgiza tare da cewa sam ko alama, domin kuwa ko lokacin kowa ta kansa yake yi. Ina tunanin dai akwai wani abu. Ƙofa aka turo tare da cewa lafiyar ta ƙalau, ba ta tare da wata matsala, sai dai matsalar da ake so a haɗa ta da ita, shi yasa tun wuri ta ɗauki mataki kafin abin ya zo ya yi nisa. Juyawa suka yi suna kallon mai magana a ƙofar. Habib Usman Matawalle duk da yana kwance yana hakan bai hana shi gane mai magana ba. Da sauri mai miƙe tare da cewa sannu da zuwa Alhaji, ga waje ka zauna. Hannu ya ɗaga mashi tare da faɗin no thank you. Haka ma it's okay. Sannan Habib ya jikin naka? To Allah ya sauƙe. Amin Habib Usman Matawalle ya ce tare da gaishe cikin girmamawa, duk da yana kwance amma hakan ba zai hana ka gane cikin girmamawa ya yi gaisuwar ba. Dad duba Ruma ya yi sama da ƙasa kafin ya ce kai me yasa ba za ka faɗa mashi gaskiyar abin da ya hana ‘yata dawowa ganin shi ba, domin ga dukkan alamu bai san komai ba. Ruma duban Habib ya yi tare da tunanin me zai faɗa mashi wanda ya hana Ashfat dawowa, shi kan ba zai tuna wani abu ya faru ba. Murya can ƙasa ya ce Alhaji wallahi ban san abin da aka yi wa Ashfat ba har ta ji haushi ta kasa dawowa. Da na sani zan faɗa wa abokina ko za mu samu mafita. Baki Dad ya taɓe tare da faɗin anyway ni bari na faɗa masa dalilin da ya sa Ashfat bata dawo ganin ka ba. Kuma wannan dalilin ya sa ta yanke alaƙar aurenka da za ta yi. Da sauri Ruma ya ce subhanallah, to babbar magana, lamarin har ya kai haka? Juyowa Dad ya kalli Ruma ya ce har ma ya fi haka, domin kuwa da ta faɗa min ban yarda ba, na ce bari na yi bincike. Idan har ya zama da gaske kamar yadda ta faɗa mini to zan amshi abin. Zan kuma amshi ƙorafinta. To alhamdulillah kamar yadda ta faɗa haka na zo na tambayi doctor kuma ya ƙara tabbatar min da abin da ta faɗa min cewa sam ba za ka taɓa samun farin cikin aure ba, ma'ana mazantakarta ba za ta ƙara aiki ba har abada. Ni kuma Akan farin cikin 'yata zan iya yin komai. Zan yi fatali da farin cikin 'yata ba. Da irin ajiyar zuciya Habib Usman Matawalle ya ja mai ƙarfi, a take numfashin shi ya ɗauke cak. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. To fa, kar dai fa a ce Habib ya mutu, amma dai mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.